Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙarfe a wuta, kashi na 39. Mai unguwa da ya tsira da kire ce, "Ofisa, kar ku bari ya tafi da shi. Dama shi yake goya musu bayan iskanci a unguwan nan. Da ɗana bai kai haka lalacewa ba, a haɗa a kama har da shi." Al'amin bai kalle shi bai ce, "Ko ya gudu ni a kama ni." Ba zai gudu ba. Idan ya dawo hayyacinsa zan kawo shi da kaina. Ma da station zuwa ƙarfe 5 na yamma. Ina son a zauna da babansa. Shikenan, muna jiran ka. Mai unguwa ya ce, "Ofisa, ya sake min haka? Yaron da ya nemi rayuwata?" Mai unguwa, ka jira ya dawo hayyacinsa mu gani. Allah ya kai mu ƙarfe 5 ɗin. Jauhar na wanke wanke, Al'amin ya nufo ƙofa, hannunsa riƙe da guduma. Ta tashi tana bin sa da kallo. "Sako hijabin ki kawo min tabarma." Ta jinjina masa kai, ta sako hijabi ta kawo masa tabarma. Ya kwantar da guduma. Ta ƙare masa kallo ta ce, "Wannan ai shi ne hannu ne ya sare ni lokacin da na je gida da aka tsare ka." Al'amin ya ce, "Kawo min ruwa a bokiti da kofi." Ta kawo masa ruwa. Ya ɗiba ya dinga sheƙa wa guduma aka. Ya dinga zabura kamar zai zare. Ya ɗauko gawayi a kurfotin Jauhar. Ya daddaka ya kaɗa a kofi. Ya matse guduma ya dinga ɗura masa a bakinsa. Ya sha wani ya zubo da wani. Ya gama ya hankaɗa shi ya kwanta. "Masta, wai me ya same shi ne? Ba shi da lafiya ne?" Ƙwayar da tafi ƙarfin kansa ya sha. Ya kusa halaka mahaifinsa. Waro ido ta ce, "Mahaifinsa kuma, subhanallah, lamari ya ɓaci." Bayan mintuna 40 guduma ya watsake, ya dinga kallon gidan. Sai da ya ido huɗu da Al'amin sai ya ƙara nutsuwa. "Ka farfaɗo?" Guduma ya sunkuyar da kai. "Ka san me ka aikata ko?" Ya shiru bai ce komai ba. Al'amin ya ajiye zuciya ya ce, "Me ka sha?" "Sigari ce." "Da ni?" "Ita kaɗai." A fusace ce, "Zan saka maka ƙarfi wallahi. Uban me ka sha kake yunƙurin kashe mahaifinka?" "Wiwi ce kawai, ban sha komai ba." Bai rufe baki ba Al'amin ya riƙe maƙogwaron sai ce, "Za ka faɗa ko sai na kashe ka?" A rikice Jawhar ta ce, "Don Allah masta ka ƙyale shi, kar ka kashe shi." Cikin ƙaƙari guduma ya ce, "Baƙin kapsul ne." "Waye ya baka? Kuma waye yake dillancin sa a unguwan nan?" "Butorami ne." "Butorami, yaran da suka sare ni na ƙyale shi? Shi ne ya fara sayar muku da wannan muguwar ƙwayar? To wallahi sai ya bar unguwan nan. Uban me babanka ya maka ne maka kashe shi bayan sharrin ƙwaya har da iskanci? Uban me yasa baka yi yunƙurin kashe kowa ba sai shi?" Cikin damuwa guduma ya ce, "Kora ta yi, ya ce kar na sake zuwa masa gida." "Ba dole ya kore ka ba, tunda abin naka babu hankali a ciki. In an jima za mu je police station ka ba shi haƙuri. Idan kuma ka bari yi maka baki, ka shirya lalacewa da taɓewa fiye da wanda kake ciki yanzu." Ya jinjina wa Al'amin kai. Al'amin ya ce, "Ka zauna a nan, kar ka fita ko ina." Jauhar mamaki ta dinga yi, dama Al'amin ya san abin da ya dace, amma shi yake wanda bai dace ba. Jauhar ta gama abincin rana, ta zuba ta bawa guduma, ya karɓa ya ce ya gode. Al'amin ya zaunar da shi yana yi masa tambayoyi. Sai dai bayanin da ya wa Al'amin akan irin rayuwar da ya tashi akai, gaba ɗaya jikin Jauhar ya yi sanyi. Wato wasu lokutan mutane na yin gaggawar yankewa wasu hukunci ba tare da sanin ainihin abin da yake ɓoye ba. Da la'asar suka tafi police station, tunda suka je mai unguwa yake bala'i. Har da cewa 'yan sanda su kama guduma su yi masa duk abin da za su yi masa, shi ya fi ƙarfinsa. Uwarsa ce ta lalata shi sannan ta dawo min da shi. Baya sana'a komai sai shaye-shaye na tsiya da ya dora wa kansa. Yau kuma rayuwa ta yake nema. To wallahi ba a yi faɗan da zai kashe ni ba. Wacce shashashen uwar tasa ita ce salar komai. Bayan ya lallace ta nan ta kawo min shi. Al'amin ya ce, "Ina mamakin yadda aka ba wa mutum irin ka jagorancin al'umma, alhalin baka iya jagoranta gidanka ba. Kai da ka haife shi baka iya ba shi tarbiyya ba, hukuma ce za ta tarbiyyantar maka da shi? Ka san ba za ka iya kula da shi ba, me yasa ka haife shi? Da ka saki mahaifiyarsa ka mai masa gurbinta? Sakin da kai ka ban mata shi, baka san cinsa ba, baka san shansa ba, balle iliminsa da lafiyarsa. Baka nuna masa sana'a ba, baka ba shi jari ba. Ita ba cikakken ƙarfi ba ita kaɗai. Ta yaya za ta iya maka renon ɗa? Ka san jikinka yana buƙatar ka auri mata barkatai kai jima'i, a yi ta haifa maka ‘ya'ya, amma baka tunanin inganta rayuwarsu? Ko buƙatar ka kawai ita ce buƙata?" Al'amin ya ɗaga masa hannu ya dakatar da shi, ya ci gaba da magana. "Babu inda za shi, tunda ka haife shi dole ka kula da shi, ka yi masa role ɗin uwa. Tunda ka saki uwarsa a lokacin da ya fi buƙatar ku rayu tare. Idan ba haka ba, ko ba shi ba a cikin wannan tilin ‘ya'yan za ka sami mai halaka ka." Ya mai da idonsa kan guduma ya ce, "Kai kuma ya muka yi da kai?" Guduma ya durƙusa ya ce, "Babu, dan Allah dan Annabi ka yafe mu. Ka yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. Dan Allah ka janye korar da kai min daga gidanka. Na yi kuskure, ka yi haƙuri." Sai dai mai unguwa ya yi tsit, don kuwa Al'amin ya gama kwaikwaye shi a gaban mutane. Ya yi mamakin maganganun da suka fito daga bakin Al'amin ɗin. "Ofisa, Zan kawo yaron da yake sayar da wannan capsule ɗin. A riƙe shi a matsa shi ya faɗi inda yake samu ta. Ya sake kallon Guduma ya ce, "Ka shelanta cikin unguwan nan. Duk wanda na kama da sayar da irin wannan nau'in kayan, sai na lahira ya fi shi jin daɗi." Ya jinjina wa Al'amin kai. Yanzu dai ina nema masa afuwa, ya yi nadama, insha Allah ba zai sake ba. Idan ya sake fa, ni fa gaskiya rayuwata tana cikin hatsari. A yi rubutu, da abin da ya zan ɗauki laifin. Ba mai unguwa ba har Guduma Nura sai da ya kalli Al'amin. Aka yi sulhu da rubuce-rubuce suka fito. Guduma ya rasna yana yi wa Al'amin godiya. Manta, mu je karka na asibiti kan waccan uwar mita ta saka ni a gaba. Guduma ya ce, in tuma yi mata godiya. Abinci ya yi daɗi, na gode masta. Bai ce komai ba suka tafi asibiti. Ko da suka je emergency, Al'amin haka ɓangaren yaron da ya karya ya je, ya tarar da shi a kwanci ana saka masa ruwa. Yana ganin Al'amin ya rikice, ya yunkura zai dago. Wifi ya mayar da shi, ya kalle shi ya ce, "Na ji babu kana kururuwa na nakasta ka, a ɗaukan mata mataki. Kai ba gaya mata babu mai iya ɗaukan mata mataki ba? Yanzu ka dawo hayyacinka ka tuna abin da kai ko? Baka san ba ko? Saboda ka sha ta gaya ma ƙarya ni ka tunkara za ka sara ko? Wai ba kai ne ɗan mama ba da aka rufe kwanaki Madaki ya saka ka kashe wani yaro a daba ku ba? Ya shiga ya fita aka sake ka? Yanzu kuma da kana kasa ya kasa taimakon ka ko?" Ya sun da kai ya shiru. Za a zo a biya kuɗin maganinka. Nan gaba ka sake zuwa ka tar gaban tirela. Ta kanka zambi. Ya kalli Guduma ya ce, "Tashi mu waye." Ya tashi suka tafi, kamar da ƙani suka bar mai unguwa da kunya. Bayan fitar su Al'amin, Jawhar ta kai telar da take wa aiki kaya. Ta rage mata wani abin a cikin kuɗin, amma bata bata duka ba. Ta tarar da yaran matan layin suna ta baje kolin magungunan mata, ana ta shewa. "Jawhara, ba za ki siya abin arziki ba, ga kayan nan sai wanda yake so. Kuɗi kuɗi iya kuɗi ki iya shagalinki." Kawai ta murmushi ta basar da su. Wasila ta ce, "Wai sai an yi magana sai ki wani dinga zamewa, kamar baki san komai ba. Ki an daina irin wannan abin kamar a zamanin da. Idan baki zanzare kin fitsare kafafuwanki ba, bar ganin mijinki aka bar ruwansa da kowa, wallahi sai ki ga ya fara yan leƙe-leƙe. Ki so ki ɗauki gyara hajiya ta. Ita mace sai da gyara. Wannan kin fuskar taki ba shi kawai yake so ba." Johar ta ce, Anti Wasila kenan. Ba wani Anti Wasila. Malama, ki rage maƙudan Allah. Kin iya neman kuɗi sai aukin saka turaren wuta a gida da goge-goge, amma ba za ki sayi kayan gyara ba. Ina ta tallata miki kayan maman Nihal ɗin nan, ba ki ga kyansa ba, amma sai ki baras." Soya ba talla ta ce, "Yi Wasila, ki ƙyale ta mana. Kika sani ko tana abinta? Idan tana yi gaya miki za ta yi? Ba wani. Ni fa Jawhar ƙanwata ce, ƙanwa na ɗauke ta. Kunyarta ta yi yawa, Allah sa ba haka kike yi masa ba. Babu yanda za ki je ki ganta da shadda wando, sai uban hijabi da dogayen riguna kamar za ta yi dawafi. Ki tsuke ki ci zamanin ki tun da ƙuruciyarki. Ni ga wani tsimi nan na baki, na maman Nihal ne, tested and trusted. Ki gwada za ki bani labari." Kamar so kuwa haka Jawhar ta karɓa, kasancewar ta san ba wani amfani zai mata ba. A gurguje ta kammala abin da za ta yi a gidan, ta fito, saboda irin manyan karatun da ta je suna yi da suka fi ƙarfin kanta. Ta koma gida ta dinga kallon roba abin da Anti Wasila ta bata. Da wurin Anti Babatu ma suna nan, ko kallon su ma bata yi ba. Aka fara kiraye kirayen sallar magariba. Tana sallah ƙar wani babur ya cika mata kunne. Bayan ta idar tana cikin lazimi ta ji ana kokowar shigowa da abu. Ta tashi ta fito tsakar gida, ta tarar da Al'amin yana shigowa da wani tsohon babur jincan. Hannunsa riƙe da salansar babur ɗin. "Masta, wannan kuma fa?" "Jaki ne," ya bata amsa. Wai sai ke ta gaya min bakan magana. Wai ko shi ne cika layin nan da ƙara? Eh. Domin saka ka cire masa salansa? Ka ji ƙarar kuwa ba daɗi. Kamar ya shekara ba a kunna ba. Ya jingine salansar, duk ya ɓata jikinsa da baƙin mai, ya ce, "Na fi son su a haka. To yaya na ka samu babur?" Sata na fara. Yi magana zai shigar mata falo. Ta ce, "Allah ya baka haƙuri. Amma bari na kai ma ruwa wani ɗakin tsakar gida ka yi wanka. Idan ba haka ba za ka ɓata kafet ɗin da baƙin mai." Naɗi abinki na wuce, ba zan yi wanka a tsakar gida ba. Ta shagwabe ta ce, "Ba fa tsakar gida ba, toilet ɗin tsakar gida." Ƙoƙarin shiga falon yake yi, ta sauri ta ɗauko tsumma, ta durƙusa ta ce, "Bari na goge maka, kar ka ɓata min kafet." Ta goge masa sannan ya shiga ciki. Warin sigarin da yake ya sanya ta bisa da ruwan zafi, ta matsa masa toothpaste akan brush, ta ajiye masa. Allah ya taimake ta babu musu yayi wankan yayi brush, ya fito yana goge jikinsa. Ya buɗe wardrobe, ta shigo da sauri ta ce, "Saura ka watso min kaya ƙasa na sake gyarawa. Nuna min wanne zaka saka na ɗauko maka." Ya nuna mata, ta ciro masa su. Kafin ya karɓa ta miƙo masa kwalbar turare, ta ce, "Ka shafa turaren sai ka saka." Haɗin da take amfani da shi ne ta daka alimin da farin maski na gari da kanamfari. Ta dafa su suka tsumu, ta tace.
Ta zuba madarar turare a ciki. Ya karɓa ya shafa ya miƙa mata. Ta karɓa ta ce, "Ai naka ne, na ban maka." Ya karɓa zai ajiye, ta ce, "Baka ce ka gode ba." Sai ya miƙo mata abinta. Da ya ce ya gode gwara ya dawo mata da abinta. Ta yi dariya ta ce, "Hukuma sai rarrashi, na janye ba sai an yi godiyar ba." Ya ajiye ya fara ƙoƙarin saka kayan. Ta fita ta bashi wuri. Shi kansa ya ji daɗin jikinsa sosai da sosai. Ga ƙamshin ya yi masa daɗi sosai da sosai. Ya fita ya kame a falo, ƙamshin turare sai ɗiba sai yake yi. Akwai English wears a cikin kayanta, sai dai ba ta taɓa gwada sakawa ba, don kunya ma take ji. Domin ku sai kwanan ta daina yawo da hijabi a cikin gida. Da kyar take fitowa da doguwar riga atamfa da ta ɗan kama ta cif jikinta. Ta zo ta zauna a falo, ta ce, "Masta, ya kuka yi a police station kuwa?" Labari zan baki koya. Ta ce, "Eh mana." Kunna rediyon ke ji labarai idan shi yake son ji. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni naka nake so." Ya ce, "To ni ban san me zan ce ba." Ta ce, "Ai shi kenan. Yawwa, na ce ba ga azumi saura 'yan kwanaki ba, ya kamata a ce ko suga da lemo mu saya. Mu je mu gaida su Abba. Sai kin dawo," ya faɗa yana shan kunu. "Masta, me yasa?" Kawai. Na san akwai dalili, amma ko menene kai haƙuri. Ba a fushi da iyaye. Kai fa ka gama yau wani nasiha ɗazu. Me yasa ba za ka yi amfani da ita a kanka ba? Juya mata baya yi, irin idan kin gama kiyaye shiru. Zuciya ta cike da fargaba ta taka ta je kusa da shi, ta zauna ta ce, "Masu sunan ka manyan mutane ne dattawa, ba sa haka. Don Allah kar ka saka mu shiga fushin Allah. Iyaye ba abun watsarwa ba ne ba. Ranar da babu su da kuɗi ba za mu gansu ba. Mu rasa iyaye mata, mazan sai mu nemi albarkarsu." Ya ɗaga hannunsa ya ɗora akan kunnensa, ya kalli dogayen yatsunsa, faratansa sun yi tsayi. Goben Allah ya kai mu Friday ce a yanke farce, suman mata yi yawa, ya kamata a rage ta. A yi maka gyaran fuska, ka fi kyau idan aka rage ta. Juya ya gaba ɗaya kure ta da idonsa, sai jikinta ya yi sanyi, tsika jikinta ta tashi yar. Kin faɗa mini, ya magana a hankali. Amma murya da ya amfani da ita cikin zuciyarta. To mene maka na takura? Shiru ya bai yi mata magana ba, ya ci gaba da ƙare mata kallo. Baka saka min lambar ka a wayata ba. Ya miƙa mata hannu ta bashi wayarta. Ya saka mata lambar ta ce, "Yauwa na gode, zan dinga yi maka flashing kamar sau 40 a rana." Ya 40? Eh, ko ya yi kaɗan? Ya girgiza mata kai alama a'a. To ɗan yi min downloading ɗin game. Ya ce, "Sai kin gama jarabawa tukuna." Ai mun kusa insha Allah. Ya lumshe idonsa ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Amin ya hayyu ya qayyum. Masta, ‘yan madara na godiya. Ta sake cewa, "Dama wai na fulawa zan yi mana mu sha da tea, bari na ɗora." Ta fita tsakar gida ta hura kurfoti. Ya biyo ta gaban kaskon ya zauna, sai dai kallon da yake yi mata duk ta takura. "Masta, kamar fa akwai bera a gidan nan. Don Allah ka sayo maganin bera." Ya ce shi ma tsoron nasa yake ji kenan. Ta yi murmushi ta ce, "Eh, amma ba sosai ba." Ya haɗa nasa shayin tana soya waina yana cinyewa. "Masta, ban gane ba, idan ka cinye ni fa?" Sai ki soya wata. Ko kuma ka soya min ba? Ƙullun fa ba shi da yawa, ka ƙoshi gaskiya. Ta janye plate ɗin. Ta gama ta haɗa nata tea ɗin ta fara ci. Ya zuba mata ido, cin abincin ma yanga take yi masa. Yana zaune yana kallon ta ta gama, ta haɗa wanke-wanken ta yi. Ta gama komai za ta shiga ɗaki ta ce, "Na gama, ta so mu tafi, kar sauro ya saka maka zazzaɓi." Dama na ci miki nake jira ne? Jawhar ta ce, "Eh, dole ka ce haka, tunda na cika maka cikinka. Ai shikenan sai da safe. Don Allah kar ka sha komai ka ji masta." Yi mata shiru, ta ce, "Masta, magana nake fa. Na san kana ji na, don Allah kar ka sha komai ka ji mai zamani." Dagowa ya kalle ta, ta yi masa murmushi. Tasowa ya biyo bayanta. Tsayawa ta yi ta ga me zai yi mata. Yana zuwa ya riƙe kunnen ta ya ce, "Me kika ce?" "Masta na ce." In kuma jin kin faɗi wannan sunan, za mu gauraya da ni da ke. Sai dai duk wannan abin fuskarsa ba fara'a. Cikin shagwaɓa ta ce, "Kunne na zai cire ba." Ya tura iya ta ƙofar ɗakinta. Ya ce, "Kan sake ganin ki sai goben Allah ya kai mu." To na ji, amma dai kar ka sha komai don Allah. Wucewa ya yi ɗakinsa ta ƙarasa gaban gadonta tana murmushi. Ta yi wanka ta shirya ta shafa turarukanta ta nemi wuri ta kwanta sai murmushi take yi tana jin daɗin ci gaban da ake samu a kan zamansu. Ta kalli fulan da take rungume da shi ta shafa fulan a hankali tana tuno hirarrakin da aka yi ɗazu da sa'antu Wasila. Tabbas abin da take ji game da aure ya sha bamban da abin da ta tarar. To ko ba haka abin yake ba? Sai kuma ta tuna har a littattafan addini ta karanta. Hakan yana nufin Al'amin ba shi da lafiya ne? Ko kuma ita ɗin ce ba ta gabansa? Sai dai ya ci shaye-shayensa ya je yawansa Ko kallon kirki ba ta ishe shi ba. Tunani take yi ko dai tana da wani ƙasa ne da ya sanya ba ta gabansa. Ko da wasa bai taɓa ko makamancin yi mata wani abu ba. Ta yi juyi ta kalli gadon, yanzu idan Alamin ba shi da lafiya ne ko ba shi da ra'ayin hakan, haka za su ci gaba da rayuwa kenan? Ita ba kowa ne da ita ba balle su tattauna. Ko da wasa kuma ta san ba za ta tunkare shi da wannan maganar ba, ko ta kai masa kanta, wannan ma ba mai yiwuwa ba ne ba. Wataƙila wani babin ne na ƙaddararta, ta faɗa a zuciyarta a lokacin da bacci yake ƙoƙarin awon gaba da ita. Misalin ƙarfe 3:30 na dare, wani matashin saurayi ne yana ta kai komowa tsakanin wasu gidaje can wajen gari, da alama wani abu yake jira. Wani mutum ne ya zo a keke, ya tsaya ya kalle shi ya ce, "Nan ne sabuwar mahaɗanmu?" Mutumin ya amsa da eh. Kuma kai taka tsantsan kar a gane, kar kuma ka yadda da kowa. To shi kenan. Yanzu zan ji na rarraba wa gayu kayan. Ga wannan balance ɗin jiya ne. Ya magana yana miƙa masa kuɗi, mutumin ya karɓa shi kuma ya tafi. Sai dai Alif inda yake son tafiya ya ji an damƙi jijiyar wuyansa. A take su lale su mammi. Suka ɗauke shi suka tafi da shi. Walid ya kira Al'amin ya ce, maganar ka haka take mai dogon zamani. Mun kama yaran nan. Ka san yaron Madaki ne ya rarraba masa ita? Idan ban yi kuskure ba, Madaki na cikin manyan dilolin kafsan nan. Ku shigo da shi cikin unguwa ku ɗaure shi, ɗauri na gasken gaske ku bar shi. Zan yi magana da 'yan sanda. To shi kenan. Amma ka dinga yi kana ankarewa da hankakin nan, ka san ba mutunci suka cika ba. Ina ankare, sai da safe. Har ƙarfe 9 na safiya, Al'amin ya je wasu bugoginsa ya dawo, Jauhar bacci take yi. Ya tsaya a ƙofar ɗakinta yana ƙwanƙwasawa. A hankali ta juyi, ya daga labulen ya ce, "Ba san gari ya waye ba ne? Yunwa nake ji." "Afuwan, gani nan," ta yi magana cikin muryar bacci. Da kayan jikinta ta fito falo, gashinta duk a hargitse ta ce, "Ya haƙuri, baccin nawa ne yin nauyi." Ta tarar ya siyo gurasa, ya siyo awara ɗanya. Mamaki ta dinga yi, a ina ya san ana sayarwa? Amma tafiyar da aikawa ya a siyo masa. Ta shiga ɗakinsa gyarawa, ta buɗe wardrobe ɗinsa. Kayan da ya cire jiya ta tattara za ta wanke, ya kwasa ya mayar da su cikin wardrobe ɗin. Kayan da ba ta sosai da ya watso su. Ya ɗauki abin da zai ɗauka, duk ya ci kurkuɗa su ya mai cikin wardrobe ɗin. Ina ganin ta tsaya tana kallon wardrobe ɗin, yi waje, dan ya san mita za ta yi. Ta kuwa biyo shi falon, "Master, yanzu duk gugar da ne kawar da zata, ka haɗa min wakakkun kaya da marasa wanki, har da jiƙaƙƙu duk ka gwamutsa min su a ciki." Ta yi magana kamar ta yi kuka. Ke fa kika ce ne dan zuba miki da kaya ko ina a cikin ɗakin. Kuma master, kaya kala ɗaya da zaka saka sai ka hargitse lahirin wardrobe ɗin? Zan samu maka bako ka ringa zuba marasa kyau a ciki. Dan Allah ka daina hargitsawa. Yi mata shiru. Ta gama mitar ta gama. Tana komawa gyarawa ya dafe kai. Ta gama mitar kuma ta gyara. Sai da ya tabbatar ta fita daga falon tana aiki a kicin. Ya ɗaga wayar sai ya kira. Kuna aikin da na saka ku? Eh, muna yi. Kar ku kuskura ku bari wani ya kwance shi idan ba jami'an tsaro ne suka zo ba. Ya gama karyawa yana son ya tashi ya fice, ta tutse shi da zancen yanke farce. Haka ya koma ya zauna, ta saka reza ta yanke masa farce tsaf, tana yi tana yi masa surutu. Baya son ta gane yayi wata tsiyar a waje, kar ta zauna ta yi masa kuka. Ta yi masa kuka kayan da zai saka wai ya tafi masallacin Juma'a. Shi rabansa da zuwa sallar Juma'a har ya manta. Yi wanka ta bashi gogaggun kaya, ta shafa masa turare, ta ce, "Ka dawo da wuri don Allah, ina gama abinci ka ci da zafinsa, ka yi mana addu'a idan ka je." Ya gurgura babur ɗinsa da ya cire wa salansa, ya fice ya cika layin da ƙara. Daji ne sosai, babu gida gaba babu a baya, daga shi sai direbansa suke tafiya CPA. Har suka ƙara wurin wani dutse suka sauka, da shi da PA suka tattaka har gaban bukkar. Cikin bukkar tamkar fadan mahaukaci, da an yi mata ado, an wani da ƙarangwal ɗin dabbobi har da wasu sassa na ƙashin ɗan adam. Gefe ga wani mutum nan tsurut kamar an fito da shi, jikinsa ko riga babu, daga shi sai wani ɗan warki ɗaura a ƙugunsa. Suka nemi wuri suka zauna, ya kalli inda bai ce, "Aikin farko ya yi, wa'adin da muka ɗiba maka yau ya cika. Aljanu sun sha jini a ƙasar da suka buƙata. Sauran mahaɗin aikin na biyu, za a samu matashiyar yarinya mata aure, shekara 15 zuwa 18. Za ka kasance da ita tsawon kwanaki 3 a ketowa alfijir ɗin kowace rana. Za ka fara aikin a Larabar tsakiyar wata, shine tsara aikin. An ɗiba maka wa'adin kwanaki 45." Jinjina kai inda waye ya ce, "Za a yi, ba zai gagara ba. Za mu dawo idan an kammala aikin. Kuma wa'adin da aka ɗiba mana ya cika." Shikenan, nasara tana tare da kai, yaƙini muke tare da shi. Yaƙini muke da shi. Tabbaci nake baka duk da akwai ƙalubale a gaba, sai dai ba za su gagara a yi maganin ƙalubalen ba. Amma a gaba kaɗan ɗin da akwai dutse da za ka yi karo da shi.
Na buga na duba, duk babu hanyar maganin dutsen nan. Sai dai a yi ragas ko ka kar dutsen ko ya karka. PA ce, kuma babu yadda za a yi da dutsen ko wata mafitar? A yanzu dai babu. Suka tashi suka fito. Suna tafi a hanya inda bai ce, PA, na'am honorable. Bokan nan kullum cikin faɗin ayyukan masu hatsarin gaske yake. Ina tsoron tonuwa asiri na. Kar mu je in sake janyo wa kaina jagwal. Kana kallon yadda yarinyar nan Naja'atu ta zame min alaƙaƙai. Mu bi komai a sannisa, za mu yi nasara. Kuma samun yarinya ba zai gagara ba. Ko cikin ƙauyukan nan aka bincika za a samu, ko kuma Naja'atu ta samu a irin mutanen da take hulɗa da su. Ya ajiye zuciya ce, ba zan so a samu ta ɓangaren ta ba, amma kai na ɗora maka ragamar samuwa. Za a bincika insha Allah sa. Yayi, ina jiran ka. Kaga idan lokaci ya ƙure aikin da muka yi ya koma baya. Haka ne, da yadda Allah ka ci kujeran nan ka gama. Mu je, injiniyoyin suna can gida suna jiran ka. A je a yi lissafi. Ok to. Aminu har yanzu ya ƙi zuwa ko? Wallahi ya ƙi. Allah da wani wanda zai iya mana kasadar da yake ɗauka. Da mun canza shi, ɗan rainin hankali ne. Ko fushi yake saboda wannan karin baka fito da shi ba? Da fushi yake yi ba zai ɗauki wayata ba, kuma ina son aiki da shi. Baya jin kasada komai zafinta. Kuma ba shi da magana, ko kisan kai zaka yi a gaban sai ya ga dama zai ɗaga kai, balle ka ji zancen a waje. Sannan babban abin shi ne, bokan nan ya ce nasarata tana tattare da wanda yake zuban min da jini. Da riƙe shi sosai, shi ya saka nake shanye iskancinsa. PA ce, haka ne, yana da amana, ba shi da magana sam. Amma shi ya san da hakan ne? Haba dai, hauka nake ne bari ya sani? Da ba abin da ya sani, kawai aiki yake yi mu. Misalin ƙarfe 4:30 na yamma, manyan injiniyoyi ne suna zaune a falon Indabo suna ta lissafin ginin plazarsa. Ga wanda zai tattauna da su akan harkar yaƙin neman zaɓensa, su ma suna jiransa. Alami yana cikin falon ana ta lissafi, shi ko yana hakimce yana kallon TV. Sai da aka gama lissafi za a yi total ɗin kuɗi, Alamin ya kalli shugaban engineers ɗin ya ce, ya yi plusing da kuɗin siminti buhu 6 da tiles katan 5. Ya ce, na menene? Ina ruwanka? Ka saka kawai. Injiniya ya kalli Indabo, Indabo ya ce, kuɗi kake buƙata ne na baka? Gyaran gidana zan yi nima. Indabo ya ce, injiniya, a rubuta a bashi. Alamin ya sake cewa, akwai yara na mutum 5 da nake son a saka min su a cikin aikin ginin nan. Su yi su ma a sallame su. PA ce, an gama mai dogon zamani. Za mu zo tare da su. Ni ne cikon da shida da ni za a aikin a biya ni. PA ya sake cewa baka da matsala. Aka gama aka sallami injiniyoyi, 'yan jam'iyya suka shigo. Duk yana zaune aka gama mitin. Da sai da suka gama, sannan inda bai mayar da hankalinsa ga Al'amin, ya ce, ni zamani, ya ɗago ido ya kalli Indabo. Akwai tafiya da zan yi ƙaddamar da takarata a yammacin garin nan. Ina buƙatar tawaga ka kai da mutanenka saboda ban sanya za ta kaya a wurin ba. 'Yan sandan nan gaibu ne wasu lokutan. Yaushe ne? Nan da kwana 10. Cikin azumi kenan? Inda bai ce eh. Allah ya kai mu, baka da matsala. PA ce, Allah ya ƙara maka nisan zango Madi mai dogon zamani. Ina matarka kuwa? Da sauri ya kalli PA ce, kamar ya ina matata, me ya haɗinka da ita? A'a, babu komai. Lokacin da kana tsare ne ta zo ita da Walid ko yadda za a yi ka fito. Lokacin Honorable baya nan. Baifa ya shiru bai sake cewa komai ba. Wata katuwar mage ce ta shigo da matasan 'ya'yanta, fara tas, kana ganin ta kasan 'yar waje ce. Alami ya tashi ya nufi inda take. Ya saka hannu ya ɗauki guda ɗaya ya ce wa PA, wannan mace ce ko namiji? Namiji ne, zan tafi da shi. PA ce, ka san kuɗin abin nan kuwa? Ya kai 600,000 fa wannan ƙaramin. Da gwal aka yi shi ne? Yi magana yana nuna ɗan mazurin da yake ta ihu saboda ya ji matsa. Inda bai ce, a'a, ɗan Jamani ne. Tunda ba daga aljanna ya zo ba shi kenan. Kai kawo leda na saka shi. Yi magana yana kallon mai goge-goge. PA ce, wace ɗin leda kamar za ka ɗauki masara? Kwando dai za a baka. Ya ƙi daidai, aka kawo masa kwando ya saka mazurin ƙato da shi fari. Jikinsa cunkushe da gashi mai kyau. Ya kalli inda bai ce, zan tafi. Inda bai murmushi ya ce, ga abin kuɗi nan ka ɗauka a hannunka? Ai ba sai an sallame ka ba. Za a sallame ni ko in tafi? PA sallame shi. PA buɗe da kaya ɗebo kuɗi ya miƙa wa Baifa. Alamin ya yi masa wani mugun kallo, inda bai ci ƙara masa. Ya ƙara ɗebowa ya ƙara masa. Ya karɓa ya ce, na karya wani yaro yana emergency. Babar yaron ta yi magana a kama na abi wa ɗanta haƙƙinsa, yana can a emergency, asibitin tsakiyar gari. A kashe wuta ko ta ƙone yiwuwa aikinka. Hankakin nan suka yi da ni ba zan yi aikinka ba, daga haka ya fice daga falon. Alhamdulillah, to yanzu kar gida za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 30. Na kwari kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.